Da safen nan za mu yi karatu cikin Afisawa Sura 2 aya ta 3. Maganar Ubangiji tana cewa, dukanmu da mun zauna a cikinsu, muna biye wa sha'a'o'in mutuntaka, muna aikata abin da jiki da zuciya suke buri, har ma ga dabi'a, wajibi ne fushin Allah ya bayyana a kanmu kamar sauran 'yan Adam. Ubangiji, wannan kalmar ka ce da muka karanta, kai mana albarka, kai mana fasara, taimake mu fahimci nufinka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. A makon da ta gabata, bisa shiri da ta zo mana, mun jadada al'amari da ya shafi zance na Ruhu Mai Tsarki da kuma bukatan mu kasance ko mu cika da Ruhu Mai Tsarki. Mu yadarwa Ruhu Mai Tsarki ya ɗauki shugabanci a rayuwarmu, da kuma abin da za mu zamo da abin da zai kasance idan muka mika kawunanmu zuwa ga yarji na Ruhu Mai Tsarki. Yau da safen nan zan yi magana ne game da keɓe kanka daga karkatar hankali. Wato keɓewa daga karkatar hankali. A Turanci yana da sauƙi, set aside distractions. Bari in yi amfani da wannan kalma na Turancin domin in fasata wannan kan magana. Akwai wasan gudu ko tsere da ake yin shi a filin ƙwallo. Idan ka lura da yadda ake yin irin wannan wasa, musamman wanda ake yin shi dogon zagaye sosai, akwai layi-layi da ake ja. Ana jan layi, layi, sai a sa kowa a cikin nashi layi. Asalin dokan shi ne ana bukatan kowa idan zai yi gudu, ya yi gudunsa cikin wannan layi da aka sa masa. Kar ka tsallaka ka shiga layin wani, amma ka riƙe naka layi domin kada ka rikitar da wani akan wancan. Wayannan layi da ake ja ana gudu a ciki ana ce da shi track da Turanci. So idan ana son kowa ya gudu, ana son kowa ya bi cikin track nashi, cikin layi da aka ja maka domin ka kai zuwa ga ƙarshe yadda ya kamata. Wanda yana gudunsa amma bai keɓe nashi layin yana bin nashi cikin layin ba, ya saba wa dokan wancan wasa. So ana iya a ƙaryata shi domin bai bi dokan wannan wasan ba. Wanda ya kauce ma wannan layin shine wannan kalma yake cewa distract. Wato distract ɗin nan ya fita daga layin shi, baya kan layin shi. So yau da safe ina cewa bari mu keɓe kanmu, bari mu kawar da kanmu daga wayannan ababe masu jan hankali. Akwai wani lokaci abin da yake jan hankali yana ɗaukar hankali da mukan fita daga wannan layi na inda Allah ya shirya mu mu yi tafiyan mu. Idan muka kauce ma wannan layi kuwa, ba za mu iya kai tseren namu da gudu yadda ya kamata ba. Wayannan ababe na jan hankalin wani lokaci suna iya zama motsi-motsi ne a rayuwarmu. A lokaci da ina makaranta da muna irin wannan wasan gudu, malaminmu yana karantar da mu sai ya ce, a lokacin da kana layi, kana gudu, kana wannan wasan tsere, ya ce ɗaya daga cikin abin da yana kashe 'yan gudu, 'yan tsere shine idan kana gudu kana ga kamar yanzu kai ne kana gaba, sai kana tunanin bari ka juya baya ka duba ko akwai kusa da kai. Ya ce sa da kana juya baya, steps naka za su ragu. So juyawa baya is distraction, ɗaukan hankali ne. Juyawa baya ka kalli waye yake kusa da kai, ko kana ji kafafuwa a bayanka ta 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 ta, ya ce kar ka juya, ka ci gaba da gudunka. Domin wayannan kafafuwa da kake ji a bayanka, idan ka juya, ababe ne na ɗauke hankali, so za su iya saka ba za ka kai inda ya kamata ka kai da nasara ba. Dole ne mu keɓe kanmu daga ababe masu karkatar da hankali, ababe masu ɗauka hankali, gama tafiya da yake gabanmu yana da yawa. So a tafiyanmu na Kiristanci, tafiya ne mai yawa a gabanmu. A wannan tafiya da muke tafiya na Kiristanci, akwai ababe da dama da suke kan hanya waɗanda suna iya ɗaukan hankalinmu da za su sa ba za mu iya kai inda ya kamata mu kai, inda ya kamata mu kai cikin lokaci ba. An ba da labarin malam kare da hawainiya za su yi tafiya a gabansu. Kare da hawainiya tafiyansu zai haɗu? Kun fahimci wayannan dabbobin ko wayannan halittan? Wanda in yana tafiya kafin ya ajiye ɗayan kafa sai ya yi lissafi ko? In ya ɗauki ɗayan kuma kafin ya ajiye sai ya yi lissafi. So sai aka ce dukansu an ba su aika, akwai inda za su kai aika. Da kare da hawainiya kan za a iya haɗa su ne? Kare ma ya kwanta lokacin da an ce a fara tafiya, yana ta baccin shi, da ya ce hawainiya ka ci gaba da tafiya, ina nan zuwa a bayanka. So ya yi ta bacci, bai ma tashi cikin lokaci ba. Hawainiya kuma daidai time da aka ce a fara tafiya, ya fara tafiya. Amma tafiyan shi ina zai kai? So ya yi ta lallabawa hankali, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Malam kare da ya falka daga bacci, wow, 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 ya zo ya ce to duba, na bar maka zarafi ma ka yi tafiya har yanzu ga inda kake. Wow, wow, kash! Kare ya yi gaba sai ya samu mushen dabba.
Mushen dabban ta riga ta rube tas, kasusuwa ne kawai suka rage, skeleton ɗin. Amma kuma kare ba zai bar ma kashin ba, sai ya ratse gefe ya kwanta, sai ya fara burgewa kan kasusuwa, yana burgewa kan kasusuwa, yana burgewa kan kasusuwa. Malam hawainiya yana ta lallabawa, kare yana kan kashi, har hawainiya ta zo ta wuce ta kai sako. Malam kare yana tunanin bayan na koshi na tashi ta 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 zan tafi. Tashiwan malam kare da ya tafi can sai tarar hawainiya ya riga ya karɓi lamban yabo. Sannu a hankali bai bar wani abu ya ɗauke hankalinsa ba, ya yi tafiya har ya kai zuwa ga ƙarshe lafiya. Tafiyarmu na Kiristanci yana ɗauke da ababe da dama waɗanda suna nan domin su kawo maka, su shiga tsakani su hana ka ba za ka kai ba. Dole ne ka mai da hankali, ka keɓe kanka, ka kawar da kanka, ka rufe idanunka, ka toshe kunnuwanka ga irin wayannan ababe idan kana son ka kai ga cin goal, in kana so ka zamo da nasara. Akwai ababe da dama waɗanda suna nan. Ɗaya daga cikin wayannan ababen da sukan ɗauka hankali su ne ababe da duniya take gabatarwa a hanyoyi daban-daban, suna ɗauka hankalinmu. Akwai abokan gaba, ababe na sha'awowi waɗanda suke kokawa da mu, waɗanda suna nan tafe a gabanmu kulla yomi, ababe na alatu masu kyau da shaɗan ya sa su a nan gabanmu. Littafin Afisawa ya nuna mana cewa akwai buƙata mu kau daga wayannan ababen. I da ko da muna cikin duniya mun ɗan na wayannan ababen, amma yana cewa lokaci yayi inda za mu yi tir da irin wayannan ababen domin mu yi tafiya da hanzari zuwa gaba. Akwai ababe guda uku da zan gabatar kamar haka. Na farko, dole ne ka gano tushen ababe masu karkatar da hankalinka a naka a yanayi da kake. Dole ne ka gano ina naka kalubalen, ina naka kasawan, waɗanne ababe ne waɗanda suke gwagwarmaya da kai. Wayannan ababen naka a rayuwan naka, menene wanda ke ɗaukar hankalinka? Menene wanda ke jan ra'ayinka? Menene wanda ke sawa tafiyanka ba ta tafiya lailai daidai straight akan hanya, amma suna ɗaukar hankalinka? Yana yiwa wayannan ababen suna cikin abin da suke kalubalantanka. Zan zayyano su kamar haka. Na ɗaya, ɗaya daga cikin abokin gaba da na iya sa ba za ka kai inda ya kamata ka kai a cikin lokaci ba shine jiki. Muna bukatan biyan buƙata na jiki a hanyoyi daban-daban. Idan kuma ba ka mai da hankali ka hori jikin nan naka ba, dan jikin nan naka zai iya sawa ba za ka kai zuwa ga tseren ka yadda ya kamata ba. Ɗaya daga cikin ababai da suke ɗaukan hankali na jiki su ne sha'awa. Sha'awa na iya jan hankalinka ya fini naka a wuri ɗaya da ba za ka iya yin tafiya ba. Sha'awa na ababe daban-daban a rayuwa. Kana bukatan kuɗi, yana da kyau, amma bai nufi cewa kuɗi zai cire ka bisa hanya ba. Kar ka bar kuɗi ya raba ka da tafiya tare da Allah. Kana bukatan sutura, yana da kyau, amma bai kamata a ce sutura shine zai zamo dalili na raba ka da tafiya da Allah ba. Kana bukatan abinci, yana da kyau, amma bai kamanci cewa abinci ya ɗauki hankalinka daga abin da ya shafi tafiya na Allah ba. I kana buƙata za ka yi aure, kana buƙatar mace, yana da kyau, amma bai kamata a ce sha'awar mata ya ɗauki hankalinka gaba ɗaya inda ya hana ka da bin Allah ba. I kina buƙata za ki yi aure, yana da kyau, amma bai kamata a ce kina bin samarin ko ina ne hakan nan ba. A'a, akwai ababen da dama da suke hana mu ba za mu iya yin tafiya yadda ya kamata ba. Muna so mu biya buƙata na jiki, yana da kyau. Wani lokaci ɗaya daga cikin abin da zai sa wani latti zuwa church shine yana so ya gyara jikin shi mai kyau. Haka ne? Gashi kana ganin zaka makara, amma ban shafa wannan ba, ban yi wancan ba, ban yi wannan ba. Mu dai an yi mu garau-garau maza, haka ne? Ubangiji ya taimake mu. Wai wane ne yake raba da ni a cikin gidana cewa wata ta fito a social media tana cewa maza ba zan yafe muku ba, ba zan yafe muku ba. A shekaru kun ce kuna bukatan fararen mata, mun yi shafe-shafe, mun yi shafe-shafe, mun canja kala. Har ta ce dubi hannuna ma bai gama canjawa ba, wasu wuraren bakake a nan, wasu wuraren bakake a nan, domin kun ce kuna bukatan farare. Yanzu kuma kun dawo kuna ce mana bakaken mata kuke so, yaushe zan sake koma zuwa baki kuma? Ce maza ba zan yafe muku ba. Si akwai buƙata mu dawo. Idan kana bin Yesu ne, ka sa Yesu a gaba, ka bi Yesu a gaba. Ka daina barin duk wasu ababe da suke ɗaukar hankalinka, hatta ma in ya shafi abokinka ne zai hana ka tafiya tare da Isa Almasihu, kai hattara da irin wannan abokin. Akwai dogon tafiya a gaba. Jiki, duniya, nishadi da ababe daban-daban da zamani yake gabatarwa, ababe ne na ɗaukar hankali, ba kuma za ka iya bin su ba, ba za ka iya bin su ba. A Yohana ta farko Sura 2 aya ta 15 Zan so in karanto wannan wurin da sauri. Kada ku kaunaci duniya ko abin da yake a cikinta. Kowa yake ƙaunar duniya baya ƙaunar Uba kenan sam. Don kuwa duk abin da yake na duniya, kamar su sha'awa irin na halin mutuntaka da sha'awar ido da kuma alfarmar banza, ba na Uba ba ne, na duniya ne. Duniyar kuwa tana shuɗewa da mugayen burinta, amma mai aikata nufin Allah zai dawwama har abada. Kada mu kaunaci duniya ko ababe da suke cikin duniya, ba inda za su kai mu. Yana iya yiwuwa wata domin ta ga style ne kawai na wani irin ɗinki, ko ta ga wani irin fitan wani yayin kaya kawai, sai ta yi ruwa ta yi tsaki cewa sai na samu, har ga shiga da aikata wasu ababen da ba su kamata ba don dai ina son wancan. Ba daidai ba ne. Duniya za ta dulmaya da mu. Muna da makiya da dama a hanyoyi daban-daban. Shaiɗan makiyinmu ne, yana iya karkatar da mu daga hanya, ya janye mu daga hanya na Allah. Dole ne ka gano abin da ke nisantar da kai, abin da ke ɗaukan hankalinka. Lissafi na farko, menene yake ɗaukan hankalinka? Menene yake sa tafiyanka na Kiristanci baya zama biyu a street yadda ya kamata? Zance na biyu, dole ne ka sabunta tunaninka da kalmar Allah kulla yaumi idan kana son ka ƙauracewa abin ɗaukan hankali. Roma Sura 12 aya 2 ya ce, kada mu biye wa wannan zamani, amma mu sabunta tunaninmu da rayuwarmu yadda ya kamata. Kada mu biye wa duniya, kada mu biye wa al'amura na duniya. Kwanaki na faɗi cewa ga wayanda suke bin duniya, sukan yi duk iya abin da za su yi domin su riski abin duniya, domin su na duniya ne. Amma a gare mu, duniya ba shine take mu ba, take mu shine samaniya, take mu shine aljanna. Da haka ne idan aljanna shine take mu, dole ne mu sabunta tunaninmu da rayuwarmu a wannan duniya, mu bambanta yadda rayuwarmu yake a wannan duniya, mu nuna jama'a cewa burina na rayuwa a wannan duniya ba domin in mallaki ababe na duniya ba ne, gama duniya tana shuɗewa da duka abin da ke cikinta. Amma burina shine in fuskanci raina har abada, in samu aljanna, in samu hutu na har abada abadin. So aya nan ta ce, kada mu bar wayannan ababe na duniya su ɗauke hankalinmu daga bin Allah. Ɗazu na faɗi cewa muna buƙatan wayannan ababe domin mu tabbatar da cewa sun inganta rayuwarmu. Allah ya yi kuɗi domin ya tallafa mana ne rayuwa a wannan duniya. Ya mana sutura domin mu rufe tsiraicinmu, mu kuma bayyana mutane masu kyau. Amma bai nuna cewa wayannan ababen su ne za su zama ababe masu ɗaukan hankalinmu kulla yaumi ba. Keɓe kanka daga ababe masu karkatar hankali, ka sa kai bisa yin tafiya tare da Allah. Joshua Sura 1 aya 8 ya koya mana idan za mu iya keɓe kanmu, dan akwai buƙata mu mai da hankalinmu wajen bincike da karatun Littafi Mai Tsarki da addu'a kulla yaumi. Gama ta wannan za mu iya samun albarku da suke zuwa daga Allah, ba albarku da mutane suke bayarwa ba. Yaya sha'awarka na karatun Littafi Mai Tsarki, ci cikin maganar Allah a kulla yaumi? Ya sha'awarka, marmarinka na kasancewa zuwa ga zumuntoci inda za su gina ka? Bature ya yi wani turanci ya ce ba, tunani ko kwakwalwar mutum da baya aiki da shi a hanya da ya kamata zai zama wurin aiki ne na shaidan. An idle mind is devil's workshop. Kun tuna Dauda? An ce an tafi yaki, Dauda yana kwance a gida, baya aikin komai, sai ya tashi yana zagaya bene. Zagaya benensa sai ya hangi wata mace tana wanka, da shike yana doguwar gida. Sai ya hangi wata mace tana wanka tsirara. Sai sha'awa ta ɗauke shi, ya ɗauko wannan mata ya zina da ita, domin a lokacin baya aikin komai, he was idle. Yawancinmu kana tunanin daga Lahadi zuwa Lahadi Kiristanci ka zai girma, ba zai iya yiwuwa ba. Muna bukatan lokaci a gaban Ubangiji. Mai zabura ya ce, abun farin ciki ne mai daɗi kuma a gare ni a kulle yaumi in kasance a cikin haikalinka. Muna da zumuntoci daban-daban, muna da ababe daban-daban inda za ka kasance. Shaiɗan ba sai so ya more ka ba, amma lokacin da ba ka yin wani abu, ka bar zarafinka, shaiɗan zai more ka. Lokacin da shaiɗan kuma ya ɗauki hankalinka, za ka ta aikata abin da bai dace ba. Joshua Sura 1 aya 8 ya ce, kai ta karatun maganar Allah, kana bincike a ciki dare da rana, zai iya taimake ka ka kiyaye abin da kake ciki, za ka zama da tsarki, za ka kuma zama da albarka a rayuwanka. Addu'a da sujada suna iya taimaka ma wajen daidaita zukatanmu ga Allah. Dole ne ka mai da hankali, ka ba da lokaci ga ibada, ka ɗauki lokaci mai yawa, ka kasance tare da 'yan uwa waɗanda za su gina ruhaniyarka a kulla yaumi. Zance na uku, ka yi tserenka da buri tare da horaswa. Idan kana tafiya, ka san ina ne kake son ka kai tafiyanka a gaba. Rayuwa da bai da manufa asara ce. Idan kana rayuwa, kana tafiya a matsayinka na Krista, kana da manufa, kana da buri, akwai inda kake son ka kai.
Amma in har kana da nan ne kawai ka kwana tashi, kwana tashi, kwana tashi, menene a gabanka? Baka da take, baka da buri, asara ce. Shekarun baya nakan ce rayuwa sai da plan. Idan baka da shiri na abin da kake tunanin ka cimma buri a rayuwa, za ka yi rayuwanka barkatai. Wasu mutane sun zo Lagos, Lagos ta zama musu da albarka. Wasu mutane sun zo Lagos, Lagos ta zama musu la'ana. Domin baka da buri, baka da plan, baka da dalilin zuwanka garin nan. Na ce wasu shekarun baya, ban san ko yanzu yana nan ba. Wasu sun yi wani barna ne a kauye, sai suka gudu wurin buyansu shine Lagos. Inda ba za a bi shi kuma a kamo shi ba kenan. Ya tafi yawon dandin shi. Wani ya aikata abin kunya a ƙauye, inda zai ɓoye shine barin gudun tafi Lagos in je in ɓoye a can. Bai kamata wannan ya zama shine dalilin ka na barin ƙauye ba. Amma bari ya zama dalilin ka na barin ƙauye kana da manufa, akwai abin da kake son ka cimma buri. Na ce, akwai waɗanda wannan gari ya zama musu albarka, sun cimma buri, sun yi abin da ya kamata. Amma wasu tsakaninmu a nan, in fact ba zan ma yi tantama ba, zan iya baka shawara ka goma ka koma ƙauye in kana son rayuwanka ya zama da ma'ana. Domin zamanka a garin nan, zamanki a garin nan babu riba. Kar ka yi mamaki kamar yadda muka faɗi kwanakin baya, da shike baka da manufa, baka da buri, baka da take, baka discipline kanka ba, ma'ana horas wannan kenan game da abin da ka zo yi ba, ka bari ababai na ta ɗauka hankalinka, sai ka tarar da cewa kai kan kanka ma za ka ji kunyan komawa ƙauye, domin waɗanda ka bar su a ƙauye sun yi abin kirki fiye da kai. Kana garin nan ka koma ƙauye, sai ka tarar da cewa wayanda suke ƙauye sun samu ci gaba fiye da kai da kace ka tafi yawon dande. Dai ina amfanin shi, na ribanka? Domin ka fita baka da manufa, baka horar da kanka ba, baka discipline kanka ba, ba gaya cewa kanka ga abin da ya kawo ni garin nan, ga abin da zan yi a garin nan domin cimma buri ba. Haka yake a rayuwarmu na Kiristanci. Wasu mu muna tangal-tangal ko ina domin ba mu san ina ne muke tafiya ba a cikin Kiristancinmu. Idan kana nan da can, nan da can, za ka makara, ba za ka kai inda ya kamata ka kai cikin hanzari ba. ‘Yan uwa za su wuce, za su kuma barka a baya. So kai tserenka na ɗaya, ka sa buri a gaba, ka zamo da take, ka zamo da goal. Na biyu, ka horar da kanka, you must discipline yourself to move on. Idan akwai abin da yana ɗauka hankalinka, yana karkatar da hankalinka daga cimma buri da kuma sa ka ba ka kai inda ya kamata ka kai ba, ina kira, ina gayyatanka ka mai da hankali ga irin wayannan ababen domin ka cire su daga rayuwanka, cire su daga rayuwanki. Littafi Mai Tsarki ya faɗi cewa a Ibraniyawa Sura 12 aya 1 ya ce, tun da yake muna da dumbin shaidu masu yawa hakan nan, bari mu yarda duk wani abin da ya nawaiwaya mana. Ku lura, jiya an yi wani abin da ake ce da shi Lagos Marathon, right? Access Bank ne take organizing ko? Jiya ban duba ba, amma ban san su waye ne suka ci number one ba. Many years Kenya, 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 Kenya. The same Kenya. In dai mutanen Kenya sun zo a Nigeria, in ya shafi gudu, mutanen Kenya, they will take number one. Amma ban san ko ka taba ɗaukan hankali ka dubi irin yanayinsu ba. Na ɗaya, domin ya san akwai tsere da zai zo a Nigeria, and they go home with good money, wo, good money that establishes their lives as awards. Ban san ko kun lura da wayannan mutanen ba. Na ɗaya, domin ya san cewa yana da gudu a gabansa shekara mai zuwa, zai yi shiri. Kowane lokacin zai fita yana gudu yana timing kansa, yana gudu yana timing kansa, yana gudu yana timing kansa. Ba sun san daga stadium za su gudu su shiga zuwa Eko Atlantic City ba? Sun san time din ba? Zai ta gwadawa, shekara cir zai ɗauka yana exercise. Na biyu, akwai wasu abincin da ba zai ci ba, domin yana ga wayannan abincin za su san sashi ya yi kiba. Ko kun lura da irin su tsiraru ne haka? Kangalen kangalen ba jiki, in yana gudu ma kamar iska yana taimaka yana tura shi domin ba nauyin. Akwai iya abinci da ba za su ci ba, domin suna son jikinsu ya zamo daidai inda ba zai dame su cikin gudu ba. Kaga a tsakaninmu na yanzu idan akwai wanda mun ce a yi gudu, da zarar an fara kakakaka sun gaji. Horo cikin tafiya. Za su horar da kansu. Wasu mu nan yan fan ne na ƙwallo da dama. Ko kun san cewa idan aka zo season na ƙwallo, duka yan ƙwallayen nan sa da sun shiga camp an fara training har a gama season ne, akwai irin abinci da ba za a ba su ba, ko mun son shi, komai kuɗin su, kuma masu kuɗi ne, amma ba za a ba su wancan abincin ba, a'a, sai an gama season ɗin gaba ɗaya. Don me? Domin san cewa cin wancan abinci is a distraction. Zai sa ba za su cimma burinsu ba, za a keɓe su a wuri ɗaya. Akwai ababe da ba za a yarda su yi ba. Ibraniyawa ya ce, da shike muna da dumbin taron jama'a masu yawa kamar haka, suna kallon tafiyarmu a Kiristanci. Jama'a na kallon ka, jama'a na kallon ki. Yau mun zo church, mun fita an ganka ka fito daga church. Za a kalle ka, za a dube ka, za a kuma kwatanta shiganka church da halayenka. A shaida akwai ababe da suke ɗaukar hankali. Bisa Ibraniyawa ya ce, ababe na da suka nawaiwaya mana, bari mu kakkaɓe su, bari mu cire su, Domin mu tabbatar da cewa mun yi tseren nan da yake gabanmu da cikakken hankali ba tare da mun bar wani abu ya janye mana ba. Yesu ya zama misali ne a gare mu, ya mai da hankali ga aikinsa duk da ababai da suka zama na ɗaukan hankali. A lokacin da ya fuskanci jaraba a Luka Sura 4, Shaiɗan ya gwada shi da ababai daban-daban. Na ɗaya, ya gwada shi da mulki. Na biyu, ya gwada shi da iko. Na uku, ya gwada shi da abinci. Duk da haka Isa Almasihu bai kasa a nan wurin ba. Kuma ku tuna kamar da na raba tare da wasu a lokaci na koyarwa cewa wani lokaci idan shaiɗan yana so ya yaƙe ka, zai yi amfani da abin da kake da shi a hannunka ya yaƙe ka. Na ce shaiɗan ba zai taɓa zo daga waje ya jarabce ka ba, zai yi amfani da yanayin tunanin zuciyanka ne ya jarabce ka. Abin da ya san cewa you are weak in this one, zai capitalize na kai, sai pulling naka zuwa kasa. So lokacin da Yesu ya tafi ya yi azumi na kwana 40, dare 40, yini 40, bai ci ba, bai sha ba, anya yunwa bai kama ba? Yunwa ya kama. Shaiɗan ya zo masa da abinci, ce kai ka gaji, ka dan ci abincin nan domin ka samu ƙarfi. Ya ba shi ansa ya ce ba da abinci kaɗai mutum zai yaya ba, zai rayu ba. Abinci bai zama distraction a wurin Yesu ba. Wasu mu nan abinci ya zama distraction. Ana gaya maka ka daina, ana gaya maka ka bari, duk da haka kana ji kamar damuwa ne ake kawo maka. Ba zai taimake ka ba. Wai wani mai wa'azinmu shekaru masu yawa da suka wuce, lokacin muna tent a kasa a nan, ya yi mana wa'azi a nan, ya ce wasu sun zo Lagos, hakoransu ma ba za su iya su yi murmushi ba. Daga mai hakori green sai mai blue sai mai, ya ce idanun wasu sun zo daga ƙauye, idanunsu fari sal mai kyau, amma ke yanzu ya kalle ka za ka kamar wata zaki ne a rami take kallo. Komai ya canja domin wani abin da kai ka sa jikinka a ciki kawai ya lalata da kai haka. Wasu mu mun zo daga ƙauye, mutane ne masu kyau, amma ka sa kanka cikin wani yanayin da yanzu ya canja kalan jikinka, kalan gefen nan daban, na gefen nan daban. Abinci bai ɗauke hankalin Yesu ba. Ya gwada shi da kayan alatu da gidaje masu yawa. Ya ce dubi ga gidaje manya-manya, ka dubi wannan gari, ya kai shi kan wani tsawon tsauni sosai. Ya ce dubi Urushalima, dubi wannan yaƙin gaba ɗaya. Ya ce masa in ka durkusa, in ka mini sujada, wannan duka zai zama naka. Wai wani ya ce shi duk wani abin da za a iya yi zai iya yi a rayuwarsa ya samu kuɗi, ko ya kama na kashe mutum ne zai yi, domin zafin yana neman kuɗi. No, ba haka ba ne, ba daidai ba ne. So ababe na duniyan ba su ɗauke hankalin Isa Almasihu ba, ba su sa shi ya kauce ba. A wani wuri ya ce an kai shi tsene wani wuri mai tudu sosai, sai ce masa a Yesu, shaiɗan fa sai ya tunashe Yesu ya ce a an rubuta a Zabura cewa idan kai tsalle daga nan ka faɗi a kasa. Ya ce Allah ya rubuta gashi nan a Bible, a littafi mai tsarki ba. Ya ce in kai tsalle in ka faɗi za a tanada mala'iku da za su taimake ka su riƙe ka a kasa. Actually is there in the Bible. Amma Yesu ya gaya mishi ya ce maka kai an rubuta cewa kada ka gwada Ubangijin Allahnka. A ƙarshe ya ce ma shaiɗan ka rabu da ni. So ya zama babban gurbinmu. Last week na ce Allah da muke bautawa, Isa Almasihu da muke bautawa yana da rai, right? Ya ce duka annabawa suna kabari, okay? Duk wanda suka ce da kansu annabawa da shugabanni, mun karrama su da aiki da Allah ya kawo su su yi, amma suna kabari. Isa Almasihu yana da rai, babban gurbi ne, dole ne mu mai da hankali mu bi shi. Dole ne mu horar da kawunanmu, mu horar da ruhaniyanmu, mu kuma fifita mulkin Allah a rayuwarmu fiye da kowane abu. Matta Sura 6 aya 33 ya ce, ku fara bidan mulkin Allah da azancinsa. Ya ce dukan ababai da kuke buƙata za a kara muku. Praise the Lord. Me kake buƙata? Me kike buƙata? Da kana ganin Allah bai da shi. Duk abin da kake buƙata a rayuwa, Ubangiji ya tanada nyafu-nyafu. Ya tanada shi barkatai mai yawa zuwa gare ka. Amma condition da ya sa shi ne ya ce ba, a Matta Sura 6:33 ya ce, ku fara bidan mulkin Allah da azancinsa, sannan ababai da muke tunani, walau ko wayanda idanunmu suke gani a wancan lokaci, ko wanda ba mu gani ba, da wayanda ke akwai su a lokacin, da wayanda ake nunawa, da wayanda suka riga suka gabata. Domin da ya ce wayannan ababen yana kunshe da bayani mai yawa a ciki. Ya ce duka zan ba ku su in kuka dogara a gare ni. A lokacin da yake koyawa almajiransa game da alhini, ya ce kada ku damu da abin da za ku ci ko za ku sha, ai ubanku da yake sama ya san kuna buƙata, a daidai lokaci zai tanada muku wa'annan ababen. Dole ne mu horar da kanmu a ruhaniya. So we must learn to discipline ourselves. Ka kauce daga duk wani abin da ke ɗaukar hankali. Kafa makasudi na ruhaniyarka kewaye da kanka da kuma tasiri na yin ibada mai kyau. Ka kasance da niyya game da bidan nufin Allah a kulle yomi.
Kasance a gaban Ubangiji kulla yomi zai zama da amfani. A ƙarshe, bari mu tabbatar da cewa mun mika tunanin zukatanmu, mun danka tunanin zukatanmu, mun danka duk wani abin da ke zukatanmu, mun nemi taimako daga wurin Allah, mun kira shi domin ya taimake mu. Sa'annan za mu iya yin nasara. Kaji, da ƙarfin kanka ba za ka iya ba. Muna duniya, duniya ne mai yayi, duniya mai zamani, duniya da ya zama duniya mai sha'awa, duniya da ya zama duniya mai rinjaye, duniya mai ɗaukar hankali. Ababe da dama wayanda suke a cikin duniya, ababe da suke ɗaukar hankalinka, da suna iya raba ka da bin Allah. Amma ya ce dole ne mu keɓe kanmu, mu horar da kanmu idan za mu yi tafiya nan da niyya. Ina so mu tashi tsaye mu rera wakan nan tare, 215. Za mu yi addu'a ne, mu yi kira ga Ubangiji Allah domin ya taimake mu. Sa'ad da muna rayuwa cikin duniya, duniya mai yayi, duniya mai ɗauke da jarabobi, duniya mai ɗauke da ababe da suke ɗauka hankali, dole ne mu tabbatar da cewa mun iya abin da za mu iya yi, mu kaurace wa'annan domin mu tabbatar da cewa mun zamo da nasara a rayuwa. Addu'a muke ga Allah, kira ga Allah muke domin ya taimake mu a rayuwa na wannan duniya. Idan ka yi addu'a nan da ƙarfi da niyya kuma a zuciyarka kana neman fishewa da taimakon Allah cikin jarabobi da gwaje-gwaje, Allah zai baka nasara. Shi ne kaɗai zai taimake mu. Ka yadda ka buɗe zuciyarka domin ya taimake ka. Gama ba mu da mai taimako, ba mu da mai taimako, sai dai kai shi kaɗai zai taimake mu. Muna da aiki da yawa a gabanmu. Muna da aiki a gabanmu. Allah ya kiraye mu don mu je mu yi wannan aiki. Idan za mu shiga mu yi wannan aiki na bishara, mu fuskanci wannan, za mu fuskanci ƙalubale domin yaƙi ne, amma idan muka yi kira ga Allah zai taimake mu.
In za mu shiga yakinka, mu yi ƙoƙari magauta, ka ƙarfafa yan yakinka, ka bi da mu da Ruhunka, ya Ubangiji.
Ka yi kira ga Ubangiji domin ya taimake ka a cikin rayuwa a wannan duniya. Babu mai taimako, amma Allah zai taimake ka ta ikon Ruhu Mai Tsarki daga Isa Almasihu. Sa'ad da shi ne yake koya mana yana bi da mu da nufinsa, babu shakka za mu zamo da nasara. So ka rera shi tare da ruhu na addu'a. Babu shakka in muka gama aikin nan, muka koma zuwa samaniya, za mu samu lada, za mu samu rai na har abada. Da haka nan muna buƙata mu ci gaba da kira da cewa in lokacin nan ya yi, bari a lissafta ni cikin waɗanda suka zama masu nasara. Bari a lissafta ni cikin waɗanda suka zama masu nasara. Duk abin da zai ɗauke hankalinka da ba za ka kai ba, ka yi kira ga Allah domin ya taimake ka. Keɓe kanmu daga ababe masu karkata da hankali.
Idan mun gama aikinka, ka kira mu ga hutawa, ka mu da Ruhunka,
Zai kuma ba mu nasara. Zai taimake mu, zai kuma ba mu nasara. Hallelujah. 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 Gama shi ne kaɗai mai taimako.
Ya Ubangiji mai ceto, in ban da kai ba taimako, ka koya mana nufinka, ka bi da mu da Ruhunka.
Ko za ka mai da wannan ya zama addu'a, ka ce, "Ya Ubangiji, ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni, ya Ubangiji." Muna duniya mai jaraba, muna duniya mai ɗaukan hankali, muna duniya da za ta iya karkatar da mu daga bin nufinka. Akwai ababe da dama Shaiɗan ba zai bari ba fa, gama nufinsa shine ya tabbatar da cewa baka da rai cikin aljanna. Babu wanda zai taimake ka sai dai Isa Almasihu. Allah ne kadai zai iya taimake ka. Ubangiji, ka taimake mu, Ubangiji, ka ba mu nasara. Mun gode maka, mun gode maka domin za mu fita daga bagade. Karbi yabo da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a.